Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wane lokaci muke masa laƙabi da wasa mai kama da faɗa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, kuma haka wannan rana ma ta Asabar, wanda ya daidai da 21 ga watan 6 na wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2025. Yau ma muna tare da Autan na Aisha, ɗan dambe na ɓangaren Gurmaɗa. Kuma masu kallo, muna lale marhaban da sake kasancewa tare da mu. Autan na Aisha, ka gaida 'yan kallo kudu, arewa da Gurmaɗa. Ni dai ka san me matsala na da kai?
Alheri.
In gaya maka?
Gaya min.
Matsala na da kai. Duk sanda na zo maganar yaƙin hannu, musamman in ka fahimci da wa za ka buga, in dai ba wayar ka ba ne, sai in ka Autan Aisha sikin sa yayi sanyi. Ko dan ka ji an ce zaka buga da Ramadan ne, in babu Ramadan autan Bahagon Autan Mamman, shi yasa na ga jikinka da yayi sanyi. Amma dai zan dan baka lokaci ka kare kanka.
To.
Zan baka lokaci ka kare kanka. Ka san ita magana in aka faɗa ba za a tunda ba a gidan yari kake ba, dole a baka lokaci ka kare kanka ko?
Confirm.
To ka gaida yan kallo.
Assalamu alaikum masoyanmu na duk duniya gaba ɗaya, maza da mata.
Eh.
Gurmaɗa, Jamus, kuda, ina gaida kowa da kowa, ina ma kowa fata alkhairi. Irin su Alhaji ya kashi Ankari, irin su Alhaji Zulmi, irin su mai gida Murtala, irin su Alhaji Usman Malabin, babban mai gida kenan. Duk muna gaida kowa da kowa kuma na kowa fata alkhairi.
Wai me isa duk sanda zan fira da kai sai ka gaida Alhaji Usmanu Malabin ɗin nan? Alhaji Usmanu Malabin.
Sifota ne.
Eh. Me yasa kake gaida shi a kowane lokaci?
Sifota ne na ƙwarai.
Shi kadai ne Gurmaɗa to?
A'a, ai ko Gurmaɗa akwai masu mana har gobe. Ai shi mai baka mai baka ne. Amma har gobe akwai masu baka, amma shi Alhaji Usman Malabin shi yana cikin Gurmaɗan da yake dai dole a sashi, dole dole sai an sashi.
Yanzu dai kar a ce na baka. A'a, jira. Alhaji Usman Malabin din.
Dole sai an sashi.
Alhaji Usman Malabin, ka ji fa yaranka Autan na Aisha abin da yake ta kurinta ka da shi. Ni ka in ce haka ne yan kallo su ce eh, to ni ma dai to dai bare dai in shiru. Autan na Aisha, akwai yaƙi gaban ka.
Haka ne.
Gobe Ladi, ka san gobe Ladi, gobe ne za mu iya cewa yanda mayaka suke baje kolinsu a wancan filin. Ka hango wancan filin?
Dan Na gidana ne.
Ka hango shi?
Gidana ne.
To gobe ne ka san mayaka suke baje kolinsu a wajen. Akwai yaƙi gaban ka.
Na sani.
Yaƙin nan bara in baka zaɓi ka zaɓa. Amma dole sai ka zaɓi ɗaya fa a cikin yaƙin nan, dole sai ka zaɓi ɗaya. Kar ka ce mun ko da wadawa. Ban san ka ce mun ko da wadawa. Akwai yaƙi gaban ka.
Ina son ji.
Akwai uban faɗa.
To, Ina jin ka.
Ramadan Garba Ramadan. Akwai Bahagon Autan Mamman. Kaga ya ɓarnar da ya muku ladin nan ta wuce.
Haka ne.
Haka ne?
Ka san Ka san kisa zuwa ne.
Ka yarda da ɓarnar? Biyu kenan, na san zuwa take. Akwai Bahagon Ramadan yana nan. Wai cikin biyun nan duka an ce sai an ce wani barewa ya ce zaɓi zai baka, sai wanda ka zaɓa, kuma dole ka zaɓi ɗaya saboda ƴan kallo su san cewa fa ka zaɓa.
Ni wallahi ɗan jarida.
Kar ka ga mun ko da wadawa fa.
Kana ji?
Eh.
Ni ɓanɓarewa aje min su duka, in na buga dambe da wannan ko ta yi duru ko ta yi kisa, a ƙara kawo min wani su. A cikin su babu wanda bai san wahalar ba. A cikin su kwata-kwatan su babu wanda bai san wahalar ba.
Wahalar wahalar wannan Ina ga zarci ne wannan ko
Ai ka san shi guguru ma da kowane lokaci cikin zarci yake. Duk in mun kai dan sati biyu
Ukun nan kana so ka ce mun ukun nan in aka jera maka Ramadan, idan ta tashi duro ko kuma ka buge Ramadan ko kuma Ramadan ya buge ka, a kawo maka Bahagon Autan Mamman. Shi ma in ta tashi duro ko ya buge ko ka buge shi, a kawo maka Bahagon Ramadan.
Duk sun san wahala hannun.
Ukun nan, amma dai yanzu zan so a ce ka zaɓi wanne ne kake so ka fara fafatawa da shi. Wanda kake so ai dole ai na baka zaɓi, ai kafin in fara wannan shirin sai da na gaya maka ba za ka ce mun ko da wadawa ba.
Ai ban
Kuma ka yadda, ka san ka yadda?
Na
To dole sai ka ga yan kallo wa kake so, ko da za ka yi da ukun nan gaba ɗaya, wa kake so ka fara bugawa da shi?
Ni wallahi Allah jarida, duk wani ni ba in na zaba ai na yi ƙauyanci ta haɗo duwan za ta haɗo da shi. Allah ya kai mu gobe Lahadi lahiya. Ai dan men kuɗi na an ce da uban faɗa ba za mu dambe. To in ma shi ta haɗo ni lahiya lau ne.
A shirye kake?
A shirye nake, in ma ba hagon autan mu ta haɗo ni Allah lahiya lau ne.
Amma ka san na kwana biyu a firata da kai, ban auna buga ƙirjin ka ba, duk da cewa yanzu na kai lukuti. Autan wai Autan Dashi, ka bani sirrin da Allah. Me sirrin wannan katan da ake yi?
Sirrin. Kawai wallahi.
Ka bani sirrin ni ma dan dinga.
Sirrin kawai Addu'an iyaye ne.
Eh. Gaskiya ne.
Kuma mun riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko mun riƙe iyayen gidanmu. Ko mun riƙe iyayenmu, mun riƙe iyayen gidanmu.
Yanzu baran Haka ne gaskiya.
Kaga ba za mu yi kunya ba.
Baran auna nauyinka. Yanzu baran fara da Ramadan. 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 A
Ya san Ramadan, ya san wahala, ya san wahala.
Yanzu na ji gaban kawai faɗi ba. Bahagon Autan Mamman.
Kisa biyu a saman kai ne, ya sani na sani. Kisa biyu a saman kai ne, ya sani na sani.
Na ji gaban, amma na ji gaban ka ya ɗan yi ɗan ras kaɗan.
Ras?
Eh, kaɗan ba.
Tab. A hanyar da na sani ba ta ɓace.
Bara mu zo kan Bahagon Ramadan. Bahagon Ramadan.
Ka ji shi ko?
Kai, wannan ji gaban wannan zuciyanka ta fi buga akan wannan.
Wallahi ba wani buga. Ai shi ya san wahalar. Cikin su babu wanda bai san wahalar wallahi.
Shi kuma nawa ce a kansa? Nawa ce a kansa?
A shi gaskiya ba kisa, sai dai a yi ta a wahalce yake fita a gare ni, wallahi ya sani. Wallahi ya sani. A wahalce in an ka bari dambe mu a yi turmi uku, wallahi na rantse da Allah ba zai canye turmin nan ba.
Wai jamawa suka ce tun lokacin da ka ɗan yi musu barnan nan da suka zo suka samo ka, wai ya ce sun ce kadarin ka ya kare.
Wallahi.
Haka suka ce, ba an ji ne ba. Haka jama'a, haka ka san nan fagen a lokacin kallon dambe ranar Ladi, ka san nan fagen jama'a muke zaune. Duk wani ihu in ka ji ihu, in dai da jama'a ake, in ka ji ihu to daga nan ɓangaren ne.
Haka ne.
To wai suka ce mun wai sun karya kadarin ka. Da suka ce baka tsayawa, suka gano kana tsayawa. Suka zo suka ce a wai tsalle tsalle kake, suka gano yanzu ba, suka gano ba tsalle tsalle kake ba. To yanzu sai ne suka ce wai sun karya kadarin ka.
Haka ai ka san shi dan kallo. Wani lokaci dan kallo na hango abin da dan dambe yake shi.
Dan
Kai ka shi dan kallo, dan dambe fa shi ka shan wahala, amma akwai dan kallo zai iya cewa ai wani bai ƙoƙari ba, kuma shi dan dambe ya san ya shi ya san wahala
Abokin dambansa ya san ya yi ƙoƙari.
Abokin damben ya san ya yi ƙoƙari, amma dan kallo zai iya zuwa gehe na matsoki an wani bai komi da Allah kaza da
Kuma shi bai shiga ya ji ba, ya ji bakar wahala, bakar azabar da aka ci.
Kai dambe ga da muke yi kawai mashi ta sana'a ne, amma dambe kowa san dambe akwai wuya.
Wai ba autan na Aisha, ni akwai abin da nake so in tambaye ka kafin mu karkare wannan shiri. Wai wannan dukan da ake, ka san yanzu kamar ni yanzu ko tuntuɓe na yi sai in yi sati ina jin zafin wurin. To kai kuma zare ne fa za a sa, wani ma sai yayi kulli.
Wallahi hatsi ni sai an yi.
Wani yayi kulli ya dankara ma shi.
Kuma wallahi ba za
Wai kuna jin zafin ko kuma dai akwai magungunan da kuke sha na ba jin zafin?
Kawai ana jin zafi ne. Ana jin zafi, ana bar shi ga zuciya.
Eh, amma ana jin zafin?
Ana jin zafi. Ai akwai wani naushi da za a ma dan dambe yan kallo su yi kuwa. Shi ko dan dambe zai ji eh ba yau ƙarya ce wallahi, ba ɓace ba yau ne wallahi.
Akwai wani abu da kuke yi shi ma yau zan so kaɗan yau masu kallo bayani a kansa. Akwai lokacin da idan duka ɗan dambe ya tara ka, duka ya kama ka, za ga kun yi wani haka, kun girgize.
Kawai Barazana ce wallahi.
To wannan ɗin menene? Ok, barazana ce? Ƙaryar iska ce?
Iskanci ɗaya ne, barazana ce.
Abada Allah.
A duk lokacin da ka ware hannunka ka sha ɗan dambe ma haka, wallahi ƙarya ce. Wallahi buguwa yi, wallahi buguwa yi.
To amma ni da na ɗauka wannan haka inda kuke kamar su ma kai, amma sai ka farfaɗo.
Wallahi ke ja ce. Duk ɗan damben da ka cimma yamma haka ya yamma kuwa, Wallahi buguwa yi.
Ya girgije, eh.
Ƙarya ce, ke ja ce. Wallahi ke ja ce.
Akwai wani abu da kuke shi ma nan so kaɗan yau masu kallo bayani, idan kuka shigo dambe, shi wannan abun wani ya cikin wani sirri ne na roƙon Allah ko kuma wani abu menene? Sau da an kuka shigo cikin dambe za a ga kun bayan haka za ku lashi ɗaya kafan tafin ƙafar ku, ku ɗan taɓo tafin ƙafar ku ku lasa.
To wasu Wannan sirri ne tsakanin mu 'yan dambe da 'yan dambe.
Shi wani sirri ne wannan? A kaɗan kaɗan gaya mun.
A wannan
Wani ma ɗan samu. Akwai kuma wani abu da kai kana yi, za ka kana haka. Wai ɗaure kake yi ne?
Kawai ana barazana, ana tsoratar da 'yan dambe.
Oke, tsoratarwa ne kawai.
Kawai barazana. Aka shi ɗan dambe, burga ɗan dambe ta yi yawa duniya. Ɗan dambe babu kalar burgan da bai iya ba duniya. Ɗan dambe ne fa za ku taka dambe da shi fa. Zai zo yi addu'a, yi rubutu. Ya to sa rubutu haka, yi haka, yi haka. Ya mun yadda shi ita shi magani.
Eh, addu'a.
Addu'a gaskiya ce. Magani kuma gaskiya ce. Magani ba wanda bai ci wallahi.
Gaskiya.
Babu wanda magani bai ci. Duk wanda ka ji ya ce magani bai ci ne, kawai ya faɗi maganan ɗaya ne kawai don ji daɗin baki.
Wannan haka ne.
Amma ka san wata ka san da ka gane ta ka san kawai burga ce.
Barazana ce kawai.
Kawai ba da wani abu da ka gane ka san barazana ce. Kawai.
Ku 'yan dambe kuna gane haka ko kuma dai barazana tana cin wasu?
A'a, wasu barazana na cin su, wasu ko barazana ba ta cin su.
Eh, a'a, kun zaga ya cire silin gashin sa ya sa a baki.
Kawai kawai tsuba ka tsoro ne yake yi.
To autan na Aisha, muna gab da karkare wannan shiri. Dan manka na gobe. Ina so ka miƙa wa ɗaukacin gurmaɗoɗinku saƙo na tabbaci da albishir da cewa za ka fidda su kunya a wannan damban.
Assalamu alaikum gurmaɗa.
Sai ka sake mu sabo sallama?
Sai na sake, ai ka san mu gurmaɗa ne.
Eh.
Mun ka ga mu ka Mu ka dambe, mu zambe kaso, mu dambe ta zama ma dole wallahi.
Ku sha kunu ku shafa ga ciki.
Mu ne kashan kunu da ciki wallahi, da ciki muka sha kunu. An sani. Kuma su arewata sun sani mun sani. Kudawa sun sani mun sani. Sun san gurmaɗa ba mis ba maja wallahi, mu ne gurmaɗa ba mis ba maja. Sun sani wallahi. Ina gaida iyayen gidana maza da mata. Irin su Alhaji ya kashe ankara, a taya mu da addu'a damben gobe. Alhaji Usman Malabin, ka san kati duk lokacin da ya ga sai nasu Alhaji Usman Malabin. Dole ne. Duk supporter ne, rikakken supporter. Alhaji Usman Malabin, ku taya mu da addu'a. Alhaji Usman Osho, ka yi wani babban mai gida. Dan sarkin Gwandu Murtala mai gida.
Wai ni akwai abokaina a gurma.
Salisu, ina gaida mai gida Salisu.
Salisu Police.
Salisu Poli, kaji wani rikakken gurmaɗa. Shi inda yake shi mai gida Salisu kowa na shi ne.
Akwai abokaina wanda bana jin kana lissafa mun da su. Akwai Usman Sokoto. Akwai Bello Oscar. Akwai Ahmad Makera. Sai yanzu kana manta da su na zo tattauna da kai. Abokaina ne, ba na jin kana sa kana sa daga ungurma da
Su su haka ne, kwamfar rukakku ne. Rukakku ne. Duk wani koyewa ko sisi ba in yamma addu'a ya gama da Kawai ma shi, amma shi wannan Wannan Bello Oscar.
Wannan haka take gaskiya. Akwai kuma wani babban aboki akwai wani babban aboki na gurma da an ba ku san da shi ba. An bura tuna ma shi.
Wane?
Ana ce masa iPhone.
iPhone.
iPhone, eh. iPhone ake kiransa. Gurmaɗa ne, rikakken gurmaɗa ne. Ka taɓa jin sa?
Ban taɓa jin sa ba.
To yanzu ka sa shi a zuciyarka. Na san ko in za ka yi wasa, ko ka sani ko baka sani, ne maka addu'a.
To mai gida, don Allah Ali Jarida ya ƙara sa soyayyarka cikin zuciyata.
Yawwa.
Ina ma fata alkhairi, kuma godiya muke yi da irin addu'o'in da kuke muna. Ko muna godiya, muna ƙoƙari. Ban ga ma magana an ba Allah ga police ba. Mai gida Salisu.
Salisu.
Wallahi shi mai gida Salisu in ya zo ga gidan dambe, gurma haɗa buga dambe kai ko ajanni kake sai ya liƙa ma kuɗi.
Kamar yadda Alhaji Zurmi ke.
Ala Zulmi kai. Eh. Ko ajanni kake sai ya liƙa ma kuɗi.
Gaskiya ne.
Ko ya kake sai ya liƙa ma kuɗi. To shi ne duniya ina son ban Allah nan ga zuciyata. Wai a'a, dan tashe kake, ba ruwa da tashen ka. Shi ka buga dambe.
Shi gurma da yake kishi kawai.
Eh, yana kishin gurma ne. Ko jamu kake in ka buga dambe zai iya kiran wanga, kiran wanga ya bashi.
Gaskiya ne. To a autan na Aisha, za mu iya cewa wannan damba gobe Allah ba mai rabo sa'a.
Amin amin.
Kuma muna addu'a, tsautsayi rauni ne ba ma so.
Ba mu
Amma faɗuwa muna so ta zo ko ga waye.
Gaskiya.
Amma rauni ne ba ma so.
Ni babban matsala na dan da kasa yan damben mu wasu wani lokaci yan damben mu wasu akwai hasada gare su. Kuma akwai zuciyar banza, zuciyar da ba ta ma amfani. Zaka taka dambe da abokin da wannan abokin bidan abincin ka ne, kuma in ka dambe kuɗi zaka samu. Wai amma ka nuna wai mai mugunta.
Ba za ka bashi damba ba ko kuwa?
A'a, ba haka nan ba. Wani zai ji ana busa ga dambe, hina jin busa Sai ya ki tsayawa.
Sai ya ki tsayawa. Amma baka san cewa akwai wani abu na dan dambe in yana cikin damben nan wani sa'in hankalinsa tafiya yake ba?
Wallahi kawai renin wayo ne. Kawai Wallahi ana da an kama busa.
Duk kuna jin abin da ake. Duk ko an busa kuna ji.
Busa ce fa, duk saurin ka ba kai saurin busa ba. Duk saurin ka ba kai saurin usul ba wallahi. To zara an kama busa nan, duk uzurin da aka gare ka ai kayan ai busa nan ba ka buge mutum sai lokacin da an kai busa.
Yanzu dai in na fahimce ka, kana kira ga 'yan dambe. Daidai lokacin da ake da mutum da wasa ne ba faɗa ba.
Ba faɗa ne ba.
An dai ce wasa ne mai kama da faɗa.
Eh, an ba faɗa ne ba.
To daga lokacin da kake faɗa da kake wasa da abokin wasanka, tunda in ba shi ba za ka yi ba.
Famfan.
Shi ma in babu kai ba zai ba. To 'yan dambe kuna jin autan na Aisha na kira, duk lokacin da kake wasa da abokin dambenka, ba ma shi ba kansa ko ma waye, idan ka ji an hura usur, alƙalin wasa ya hura usur, to ka dakata, domin idan ka kai gazi masa rauni gobe ba da wanda za ka. To masu kallo, kuna bibiyan mu kamar yadda kuka sani a shafukan mu na sada zumunta.
Kuma ina muku fata alkhairi. Alhaji Usman Malami, ina fata alkhairi.
Alhaji Usman ba fa a watan Aisha fa ya matsa. Ya matsa fa.
Mene Victori. Mai bisaje.
Shi da wala ko?
Wallahi Alhaji Noma da Allah ya kai mu gobe, Alhaji. Allah da na da alƙawari zan cika ma alƙawari.
Da wasu kallo Muna godiya da lokacin da kuke bamu kuma domin bibiyan mu shafukan mu na sada
Alhaji. Ko muna gaida alhajin kowa da kowa.
Eh, shi ma yana jin ka.
Muna mai fata alkhairi a alhajin kowa da kowa. Autan na Aisha ne kamar fata alkhairi.
To shi ma yana jin ka.
Autan na Aisha yana fata alkhairi, ina gaishe ka.
Na ga muku masu bibiyan mu a shafin mu na sada zumunta, musamman YouTube, Facebook, Instagram da kuma X Twitter kenan. Za ku bibiye mu a shafukan mu na YouTube, Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya. Masu kuma sauri suna samun mu a Facebook. Za ku lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya da kuma DTV Hausa. Haka masu bibiyan mu a Instagram da TikTok da X, wato Twitter kenan. Za ku yi neme mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya shi ma domin samun irin waɗannan ƙayatattun firarraki da kuma wasanni na dambe. Eh, autan na Aisha, ka gaya musu su yi following tashar mu ta
A muna liking, a muna sharing. Ku taimaka mana sharing da liking don Allah.
Domin saƙon ya kai inda ake so.
Yawwa, domin saƙon ya kai can hawayen da a Saudiya.
Domin idan autan na Aisha ya ga yayi bugu ya an faɗi ko ya sa rawa, alhajin kowa da kowa ya gani.
Eh, alhajin kowa da kowa ya gani. Kuma in na ga alɗan jarida zauna da ni an ci Lahadi, na ga alɗan jarida zauna da ni, na san ta samu ne. Na san shaggun sun shigo.
To wasu muna godiya.
Ina muku fata alkhairi a kallo.
Assalamu alaikum.